Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Yarinya Mai Taɓargaza, kashi na 18. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Fix. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ficewa ya daga bedroom ɗin ya dawo falo yana murmushi, shi kama Aishan shi tana sa shi nishaɗi ainun. Yana sakata tunani ya ji ta taho da gudu tana dariya, daga kan da zai yi ya ga ta sa wata riga blue a jiki, an rubuta "Beauty Baby". Bai san time ɗin da ya je shi ma da gudu ya bata runguma ba, ya rungume ta tsam a jikinsa yana shakar kalar numfashin turarensa da ta sanya. "Mai Aisha, zo mu ci abinci, yau kin bar ni da yunwa fa." Zaro ido Aisha ta ce, "Babu ruwa na, kai ne ka ci, ni kama ya ƙoshe nake. Amma tun da abincin gidanku ya fi na ko'ina daɗi, wallahi sai na ci ko da zan yi amai." Rufe mata baki ya yi kana ya buɗe food flask ɗin da ke ɗauke da jollof ɗin shinkafa da ta ji tankakkiyar da ta ji hanta da kayan lambu da kifi. Zubawa ya a plate ya ɗauko cokali bakinta ya fara kaiwa tare da yi mata bismillah. Jin Aisha ta tauna gudan kifi ya sa ta riƙe hannun Kamis ta ce, "Tsaya ina zuwa, bari a yi maka dabara." Tsayawa Kamis ya yi don bai san manufarta ba. Ganin ta buɗe food flask ɗin ne da ya ɗebo abinci ya sa shi zuba mata na mujiya yana kallonta. Hannu ta sa tana tona abincin, cikin sa'a ta ci karo da kifi manya, tana loma tana daɗa zaro ido. Ganin abin zai yi yawa ya sa Kamis tsorata ya ce, "Mai Aisha, kina son kifin shine baki ci a dafa miki ba a kan me?" Aisha da ke suɗe hannu ta ce, "Ka ni wallahi duk wani abu da zai ji gishiri da magi ina son shi, yanzu dai za ka sa a girka min kifin ne?" "Eh," Kamis ya ce yana murmushi, ita ma murmushin take amma ta ki cin abincin. Waya Kamis ya ɗaga ya kira Ami lokacin ƙarfe 10 na dare, kowa ya kwanta, ita ma ta fara bacci. A tsorace Ami ta farka ta duba mai kiran, sai da gabanta ya faɗi sosai. Ta ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana ta ɗaga kiran tare da sallama. Kamis ne ce, "Ami, Aisha na son cin kifi, please a soya mata yanzu." Daga kai Ami ta kalla agogo kana ta ce, "Dare ya fara nisa. Me yasa ba za ta bari sai gobe ba?" Ami, ki taso Baba Indo dan Allah." Ganin ran shi ya ɗan ɓaci ya sa Ami cewa, "To kar ka yi nisa da waya." "Okay," ya ce, kana ya ajiye wayar. "Kyakkyawa, ka san me?" Aisha ta faɗa tana siɗe hannunta. "A'a," Kamis ya ce. Ta ce, "Wallahi ba na son komawa gida yanzu saboda ana cin daɗi a gidan nan. Amma ni gaskiya gobe koko zan sha da ƙuli don wallahi na yi kewar shi." Zaro ido Kamis ya ce, "Aisha kenan, Allah ya kai mu goben, amin," ta ce tare da miƙewa daga wajen. Ta ce ita kallo take son yi, babu inda ya iya. Haka ta kunna ya kunna mata fim a MBC Action. Wani fim suke haskawa mai kyau, wannan fim ɗin ya ɗauke wa Aisha hankali, ko gyangyaɗi ba ta yi bare ta rinza ido. Kamis kuwa sai darara ma yake ko a jikinta. Ringing ɗin wayarsa ce ta farkar da shi daga ɗan baccin da ya fara ɗaukarsa daga gyangyaɗin da yake ɗauka. Amsa kiran ya tare da sallama. Ami daga ɗaya ɓangaren ta ce, "My son, ka buɗe ƙofa, ga shi nan an kawo." "Okay," Kamis ya ce kana ya buɗe ƙofa ya karɓo. Hankalin tana wajen masu kawo kifi, idon tana kan kifi na kan TV kamar wacce aka tsikara ta miƙe ta zo gaban Kamis tare da riƙe plate ɗin da ke rufe ta ce, "Don Allah ka bani, yawo na ya tsinke." Murmushi Kamis ya ce, "Kin tabbatar da kina ci za ki tafi ki kwanta?" Idanunta na kan plate ɗin ta ce, "Da gudu ma, don Allah ba ni, 'ya'yan ciki na na motsi." Nan ya ƙyalƙyale da dariya ya miƙa mata. Ci ta fara yi kamar wacce aka aiko ta Aka aiko tana ci tana gyara zaman siket ɗinta. Kamis kan kallonta yake kamar wacce ta shekara bata ci abinci ba. Don kamun da ta yi wa kifin ba sauƙi ko kaɗan. Sai da ta cinye kifi manya guda uku da ƙyar ta miƙe tana riƙe ciki ta ma kasa tafiya. "Mu je mu kwanta," ta ce. Kamis, "Mu je mu kwanta?" Kamis ya tambaye ta. Tana turo ciki ta ce, "Ni wallahi ji nake kamar an ɗinke min ciki. Wallahi ko tafiya ba zan iya yi ba." Dariya Kamis ya kunshe ya ɗauke ta cak ya wuce da ita toilet. Ya wanke mata baki ya kuma ɗaukar ta ya dire ta bed ɗinsa da ma'aikatan gidan suka kuma ƙawata shi da tsararren zanin gado. "Sako na mance ki sa sleeping dress." "To wani abu ne kuma sleeping dress? Ba san dai sleeping, na dai san sleeping bacci ba amma dress ɗin ba su gaya mana ba." "Su waye ba su gaya muku ba?" Cewar Kamis. Aisha da ke juyi tana riƙe da ciki ta sa kuka tana cewa, "Wallahi cikina kamar zai fashe, ku taimake ni. Wayyo malam, wayyo mama, wayyo ummi, wayyo yaya." Kuka sosai take kamar wacce aka zane. Kamis da ke fesa turare ya juyo gare ta ya zauna a bakin gado ya rungume ta yana shafa gashin kanta yana shirin saka mata hannu cikin riga. Karab ta riƙe hannunsa ta gantsara masa cizo tare da cewa, "Kana so Allah ya tsine mana ko? Ni ciki na ma wallahi ina ganin mutuwa zan yi. Dan ƴar uwar mamanmu ta yi kalar ciwon nan. Dan har kumburi ta yi, ni ma gashi ciki na ya kumbura. Ƙila ta bar mana gado ne." Tana gama zancen Kamis a gigice ya sunkuce ta ya buɗe ƙofa ya nufi parking space. Motar shi ya ɗauka bayan ya sanya ta a ciki ya koma ya ɗauko mata hijab. Ko fat ɗin Ammi bai nufa ba ya ja mota suka nufa asibiti. Suna shiga aka yi da su ɗakin gaggawa. Ganin gigicewar da ya Aisha da ya bin su take da ita kuma tana tunanin irin wuyar da za ta ba wa su Ammi don kayan daɗi take son ci amma sai cikin ya faɗa. Cikin gaggawa aka fara sanya mata direba wajen sa ruwa an yi drama don kuka kuka sosai take. Lallaɓa ta Kamis yake sosai don a tunaninsa gara yi wa tufkar hanci tunda ta ce ciwon da ya kashe ‘yar uwar mamanta kenan. Yana zaune ƙarfe 2 na dare ita kuwa sai sharar baccinta take cikin kwanciyar hankali. Dan halin yanzu cikin ya ɗan faɗa ba kamar da ba. Kowa ya ji ta yi motsi hankalin shi ya wajenta. Da haka har aka fara kiraye-kirayen sallah daga kunnensa. Aisha kan bata san ana yi ba kasancewar bacci ya ɗauke ta sosai. Tashi ya yi nufi masallacin da ke asibitin ya yi alwala ya kabbara aka tada sallah. A nan ne ya dinga roƙon Allah ya bar shi da Aishan shi har yana kuka. Bayan ya idar ya miƙe ya nufa cikin hospital room ɗin inda aka kwantar da ita ya nufa. Yana shiga ɗakin ya same ta da hawaye shaɓe-shaɓe babu inda ya iya. Ya zauna kana ya ɗora ta kan cinyarsa lokacin ruwan da aka sanya mata ya ƙare. Cikin sanyin murya ya ce, "Mai Aisha, me yake damun ki? Gaya min ko ma menene?" Jin haka Aisha ta langwaɓe ta ce, "Zan ci naman kaza." Waro ido Kamis sai yana nazarin abin da ta ce za ta ci, sai yanzu ma ya fara tunanin anya bai yi hauka ba da ya ɗauko Aisha ya kawo ta asibiti daga cewa ciki ya kumbura bai duba komai ba. Tunani iri-iri yake yi gaba ɗaya. Anya ma ciwon take kuwa? Ƙara kallon fuskar ta ya ga 'yan kumatun nan suna nan. Ihun da ta sa ne kuma tabbatar masa da lafiyar ta kalau. Kamar zarare ce, "Sako." Kin sakowa ta tana kallon shi, tsawa ya daka mata da tunda suke ko da faɗa bai taɓa yi mata ba. "Wuce mota mu tafi gida, ai kin samu sauƙi." Babbuga kafa Aisha ta fara yi tana cewa, "Wallahi ban warke ba kuma ciwon ana mutuwa." Kalmar mutuwa ita ta ƙara tsinka zuciyar Kamis. Dawowa ya zauna a kujera yana kallon Aisha da cikinta. "Wuce kusa ne sai na zane ki. Ni wallahi gida zan koma, dama ba so na kake ba, ni ka mai da ni gidanmu wallahi." Takowa ya zuwa gabanta ya rufe bakinsa da nata, wani irin salo yake yi mata Mai wuyar fassarawa. A nashi fannin ita kam Aisha yana cire bakinsa a nata ta kuma sa kuka tana goge baki. Ni wallahi mama ta ce iskanci ne. Ta ci gaba da kuka ya ma rasa ina zai sa rayuwar shi kasancewar wani irin yanayi da ya tsinci kansa a ciki. Duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 7 na safe, ya yi mamakin tafiyar lokaci haka. Hakan ya yi daidai da kiran Ami. Cikin sanyin jiki ya ɗauka ya ƙara a kunnensa. Amma bata jira me zai ce ba, cikin faɗa ta ce, "Son kuna ina kai da 'yar mutane?" Mu muna nan Kamis, muna nan Kamis ya fara hanya hanya. Wata uwar tsawa Amma ta daka masa kana ta ce, "Ina ka kai ta?" Ga tana Amma, muna asibiti ne tun jiya. Zaro ido Amma ta ce, "Gani nan zuwa." Kiɗime ta ɗauko hijabi ta sanya, wuyan ma ba daidai ba, ta fito ta yi wa direba magana akan ya kai ta asibiti. Kasancewar ya yi mata bayanin ɗakin da suke, Ammi ta murɗa handle ɗin ƙofar ta shigo. Ganin Aisha tsaye da hawaye ya sa Ammi ƙarasowa da sauri tana tambayar Kamis me ke faruwa. Kamis da ke gudun faɗan Ammi amma dole ya gaya mata gaskiya ya ce, "Ammi, kifin da na sa a soya mata jiya ta cinye shi, ragowar kaɗan ne. Bayan haka ma cewa ta yi cikin ta ya kumbura. Abin da ya bani tsoro shine cewa ta yi ‘yar uwar mamanta da ta ciwon kumburi mutuwa ta yi. To ni ban tsaya duba komai ba, na ɗauko ta muka yi asibiti." Murmushi Ammi ta yi, Allah ne kaɗai ya san abin da ta yi wa murmushi, ta ce, "Mu je, mu je ofisin ga dakta." Kafin su fita Ammi ta ce, "Mai yasa ki kuka ɗiyata?" Kamis da ke gudun kar Aisha ta tona masa asiri yana ta so su haɗa ido ya yi mata alamar ta yi shiru. Aisha na sane ta ki kallonsa ta ce, "Amma wallahi kyakkyawa yana min iskanci." Zaro ido Ammi ta tana maimaita kalmar iskanci. Aisha na shirin ci gaba da magana. Ammi ta ce, "Maza ku wuce mu tafi." Aisha ta cika ta yi famshi kam kunyar amma ma yake ji. Amma uwa uwa ce aka yi sunkuyar da kansa suka wuce. Suna shiga bayan sun gaisa Ammi ta buƙaci sanin abin da ke damun Aisha. A binciken da muka yi gaskiya abu ɗaya muka gano, cizon sauro shi ke damunta, bayan haka ba ta da wata lalurar. Likitan yana faɗa, yan faɗa yana mai da farin gilashin idonsa. Kuɗin Amma ta buƙaci a faɗa mata, sai da dakto ya duba wata takarda sannan ya ce 30,000 ne kuɗin. A take Amma ta fito da kuɗin ta biya su, aka ba su takardar sallama suka nufi gida. Kowanne ya koma a motar da ya zo. "Aisha, me yasa ke yi min haka?" Kamis ya faɗa yana direbin. Kasancewar direban ya koma gida. Farte da ido ta ce, "Ni fa kaza nake son ci wallahi, ko a bani ko in gaya Ammi kaf abin da kake min." I'm sorry, za ki ci kaza, muna zuwa zan sa baba ta yi miki. Dariya Aisha ta sa jin zancen Kamis. Suna sauka suka ci karo da Afnan tana tsaye ta haɗe cikin riga doguwa ta atamfa mai ruwar ganye, tana da adon fulawoyi aƙalla kaloli sun kai uku, da ruwan toka da fari kana da shuɗi. Ta yane kanta da farin mayafi, tun daga motar Kamis ta doso take murmushi. Shi ma yana daga cikin motar yana nashi murmushin, amma kana ganin nashi ka san ba daɗi ba ne. Yana fakin ɗin motar Aisha ta fara shirin buɗewa, riƙe mata hannu yayi tare da sunkuyar da kai ƙasa. Hakan ba ƙaramin tada wa Aisha hankali yayi ba ganin hawaye kan fuskar Kamis. "Kyakkyawa, ina son ka, ba zan tafi ba, ka daina kuka don Allah." Riƙo hannunta yana murza kana ya ce, "Mai Aisha, ina son ki so mai tsanani, ina yi miki san da ba kowa zai iya fassara shi ba, don Allah kar ki guje ni. Kin san me nake so da ke? Riƙe min rigar nan ta, riƙe min rigar nan ta mu fita. Afnan da ke tsaye zuciyarta na tafasa don ta hango Aisha tana gogewa Kamis fiska, kuma ga riga ta fito da ita. Bayan haka goyon Aisha ma yayi kasancewar wayayya ta.
Kasancewar ta wayiya ta saki fuska yana zuwa kusa da ita ta ɗan sunkuya ta ce, "Barka da safiya ya." Yawa Kamis ya ce ya wuce part ɗinsu. Suna shiga ya dire Aisha ya faɗa toilet ya sakar wa jikinsa ruwa mai zafi. Ya daɗe yana wanka tare da ƙarshe ya fito ɗaure da towel. Shigowa Aisha kenan ta ci karo da shi, wani uban iyo ta sa tana cewa, "Wayyo Allah na," tare da rufe fuska. Kami bai san ko me ta gani ba ya nufi wajen ta ya rungume ta tsama jikinsa, fuskar ta ce ta gogi gashin ƙirjinsa. Da sauri ta kubce ta zura da gudu ta nufi falo tana haki. Kujera ta fada tare da cewa, "Na shiga uku, wallahi ɗan iska ne." Ta kifa kanta tana ganin hoton ƙirjinsa na daɗa mata. Motar sa Amina tsayawa ta ci karo da Afnan. Amina fitowa ta ce, "Daughter, kin zo ba ma nan ko?" Eh, Afnan ta ce tana murmushi. Hannunta Ami ta kama suka shiga falo, zama suka yi a ɗaya daga cikin kujerun. Afnan ta kalli Ami sai kuma ta fashe da kuka. A cikin zuciyarta take jin kukan, amma kasancewar rashin mutuncin da mominta ta mata yasa take son ta nuna musu ta ji zafin abin. "Me ya faru ne daughter kike kuka? Ko momin ba ta da lafiya ne?" Ami ta tambaye ta, sarai ta san damuwarta. "Ami, ina son yaya Kamis, don Allah ki taimaka min don girman Allah Ami." Da kallon mamaki Ami ta ba Afnan don yanzu kam rashin kunyar ma ta zarce tunaninta. "Zan duba," Ami ta ce kana ta miƙe ta nufi waje. Faɗin su Kamis ta wuce samun su taya falo. Kamis na kwance a three-seater ya yi rigingine. Aisha na kansa, hannunsa na cikin rigarta. Bai san shigowar Ami ba sai jin maganar ta yi. "Kamis, ina alƙawarin da muka yi da kai akan Aisha? Ba cewa kai ba za ka ba ta time ɗin da za ta girma ba? To ba zan yarda ba, ka rufa min asiri. Ina tunanin kai ta makarantar kwana nan da 'yan wasu lokuta. In ta san zafin kanta da ciwon kanta sai ta dawo." Wani walalan numfashi Kamis ya ja ya sauke Aisha da ta yi bacci da kan ƙirjinsa ya kwantar da ita gefe ya sauka da kan kujerar. Ya durƙusa kasa ya haɗe hannayensa biyu, idanunsa na zubar da hawaye ya ce, "Amina, don Allah ki gafarce ni, babu abin da na taɓa yi wa Aisha, ki yi haƙuri kar ki kai ta makarantar kwana don Allah." Tausayinsa yana neman yi mata rumfa a zuciyarta, hakan ya sa ta kawar da duk wata magana ta tashi da haƙuri ta ce, "Na gama yanke magana Kamis." Wani uban faduwar gaba ya ji jin ta kira sunansa, tabbas to lamarin ba na wasa ba ne. To shi ya zai yi? Ba zai iya rayuwa babu ita kusa da shi ba. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa yana mai kifa kansa akan cinyar Ami. Miƙewa Ami ta yi don kar zuciyarta ta karaya ta wuce part ɗinta, kai tsaye bedroom ɗinta ta wuce. Wani abin mamaki da ta gani ne ya sa ta jinjina kai. Afnan tana gyara mata ɗaki bayan gidan cike yake da 'yan aiki ta ko'ina, wanda tun da ta taso tun tana ƙarama ba ta taɓa ko da ɗaukar tsintsiya a gidan ba. Da mamaki Ami ta ƙarasa shiga ɗakin tare da cewa, "Sannu daughter." Murmushi Afnan ta yi kana ta ce, "Sannu Amina." Tana gama gyara ɗakin ta zauna gaban bedside ɗin da ke gefen gadon Ami kamar da magana a bakinta. Lura da hakan ya sa Ami kamo wani babin ta ce, "Ni ko ya maganar ci gaba da makarantar ki ne Afnan?" Cikin yanayin damuwa ta ce, "Na haƙura amma ba zan ci gaba ba, ba ni da ra'ayin zuwa aiki gaskiya." Murmushin su na manya ta kana ta ce, "Allah ya mana zaɓi na alkhairi." Afnan ta amsa da amin. Ummi ta yi kukan zuwa gidan Aisha har ta haƙura kasancewar su mama har da duka suka yi mata mai shiga jiki. Zaune mama take tana tsintar shinkafa ta ji wayarta da yaya ya siya mata kwana 3 da suka wuce tana ringing. Da sauri ta ajiye tiran ta shige ɗaki ta ɗauki wayar, kasancewar ba boko ta yi ba bata san me kiran ba ta amsa. Sallama ta yi jin muryar yaya Zakari ya sa ta washe baki ta ce, "Kuna lafiya dai ko?" Eh ce kana ya ƙara da cewa, "Firdausu ta haihu fa ɗazu, yanzu ma muna asibiti." "Masha Allah," mama ta ce, "amma dai suna lafiya ita da jaririn ko?" "Eh lafiya," yaya ya ce. "Mace aka samu mama, to Allah ya raya."
Bari in gaya maman Ummi ta zo ta duba ku. Mama ta ce cikin fara'a. A'a, yaya ya ce, sai dai ta wuce gidan. Dan yanzu ma gida muke shirin tafiya. To mama ta ce suka yi sallama. Da sauri mama ta miƙe ta janyo mayafinta da ke bakin ƙofa ta fice. Kai tsaye gidansu Ummi ta shiga ta yi sallama. Mama Ummi da ke matsa kayan wanki tana shirin shanya ta ji sallamar mama. Da fara'a ta tare ta ta ce, "Oh, mun yi wuyar gani, ga kujera ki zauna." Mama zama ta yi ta ce, "Firdausu ce fa ta haihu, shi ne na zo in gaya maki." Murna fal zuciyar maman Ummi ta ce, "Amma ta haihu lafiya ko?" "Eh, lafiya lau wallahi," mama ta ce. "To bari in wanke jiki in leƙa su maman Ummi," ta faɗa tana shanya kayan hannunta. Godiya mama ta yi mata kana ta fice ta dawo gida. Tana shiga suka ci karo da malam yana shirin fita. Da ganin ta ya ce, "To a yawo masu ‘ya'ya shi ne ko ya kira ya gaya min, ya san yana da wayar ai da ke munafunci kuka ɓulle da shi har kina fita ban sani ba. Shiru mama ta yi, ta san ta yi laifi na fitar ta, ta fara shirin ɗora abincin rana. Maman Ummi na isa suna dawowa taya su shigo da kaya ta bayan sun gaggaisa ne ta fito ta nufi kicin ta fara shara ta wanke bayi ta nufi ɗakin mai jegon ta gyara. Allah ma ya taimaka haihuwar asibiti ce babu ƙarnin ɗakin. Ta haɗa wa mai jego shayi mai kauri ta ce yaya ya je ya siyo maltina da madara, da sauri ya je ya siyo aka haɗa aka bata. Dama maman Ummi ta ɗora ruwa tana gama sha aka juye mata ruwan wanka. Maman Ummi ta ce, "Kawo towel, kawo towel ko ka Firdausi ta wai za a ƙona ta." Sai da yaya Zakariya da gaske sannan ta shiga bayin aka yi wanka. Tana fitowa aka yi wa jaririya wanka tare da haɗe ta cikin kayan sanyi. Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.